Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai Maganin Mata kashi na 19. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda Kairat da Hunef suka sauka a ƙauyen su Kairat, inda har suka tarar cewa Kairat jinin sarautar garin ci. Bayan sun gaisa da mai gari, Kairat ta yi masa bayanin ko wace ce ita. Mai unguwa ya ce, "Allahu Akbar, dama Sabiu na raye, mun je mun je baya zuwa, ƙarshe ma idan mun je Kano aka ce ya canza gida. Sannu Kairat, Allah ya ji kan mahaifinki ɗan uwanmu." Kairat ta ce, "Wannan zan aura shine na zo na sanar muku. Ina shi Sabiu?" Kairat ta ce, "Yana Kano." Ta ce, "Na sha wahala a hannunsa." Nan take ta kwashe labari ta ba mai unguwa. Mai gari ya ce, "Ai tun Sabiu na yaro haka halinsa yake, ba mutumin kirki ba ne, Allah yana sane zai saka miki. Yanzu ku huta ku yi wanka sai a raka ku wurin dangi kaf. Gidan mamanki yana can gaba da mu." Kairat tana ta murna. Aka ba wa Hunaf wani ɗakin siminti, aka sa kafet da ƙatuwar katifa, ya sha gyara mai kyau. Ko ina fes. Ita kuma Kairat ta shiga ɗakin matar gidan mai suna Adama. Sai ga babban 'yar Adama mai suna Suwaiba, 16 years. Tun da daga Kairat ta manne mata. Adama ta fara dafa Hunab ruwan wanka, ya yi wanka da brush. Kairat ma haka, ga gida yau duk ƙamshin soye-soye duk da cewa ƙauye ne. Sai ga Adama da ƙaton tire ta kawo musu kayan kari. Flax ɗin kunun gyaɗa ne, ga chips, sai soyayyar doya da ƙwai. Wani filet ɗin kuma cike da naman zabi. Kairat ta shirya cikin doguwar riga black and red. Ta ɗauki tire ɗin ta shiga ɗakin Hunef ta ajiye musu, suka zauna suna ci suna magana ƙasa-ƙasa kamar munafukai. Kairat ta yi muryar raɗa ta ce, "Kaga a ƙauye har da chips." Hunef shi ma ƙasa da murya ya ce, "Kuma ta iya girki 'yar tsohuwa haka har da kunun gyaɗa," cewa Kairat. Hunef ya ce, "Don na ga tana da tsafta ne, da ba zan ci ba." Ni ma haka Kairat ta furta. Mai unguwa ne ya shigo, suka ci gaba da hira sosai suna cin abinci kamar sun shekara da sanin juna. Sai da suka huta sannan da yamma mai unguwa da kansa ya ce, "Ku zo mu je Kairat a raka ki wurin dagacin garin nan, shine yayan mamanki. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ke auren zumunci aka yi, shi yasa kika gaji sarauta ta fannin uwa da uba." Kairat tana ji ta kalli Hunaf tana murmushi, suka haɗa ido. Ƙasa da murya ta yi tare da raɗa masa, "Ka ji fa jinin sarauta ce ni, dole ka yi biyayya. Haba, shi yasa a jinina nake tunanin anya ba jinin sarauta ba ce ni. Saboda haka kawai mai unguwa sai na ga ina ta gadara da takama. Na rasa dalilin hakan, ashe ma ga inda na yi gado." Mai unguwa ya kwashe baki ya ce, "Ai dole ki, domin ummanki da abbanki jinin sarauta ne." Kairat ta ce, "Ai kawo komai nawa sai na ji kullum kaina yana ƙara girma. Ga isa ga mulki. Wata rana idan abin ya motsa min ko magana ba na yi." Mai unguwa shi ma kamar yaro. Biyo Kairat yake yi saboda yadda yake jin kansa mai unguwa ne, ka rantse sarkin Kano ne. Hunef yana jin su dariya suke bashi akan mai unguwa da dagaci irin na ƙauye, sai alfahari suke yi. Mai unguwa ne ya katse masa tunani da cewa, "Ai dole ki zama mai gadara ga izza, ai jinin sarauta ce ke gaba da baya. Kwanan nan za a ba ƙanin mamanki mai unguwa a gen." Kairat tana murna ta ce, "Ehem, ai a nan zan zauna har a yi bikina." Harara Hunab ya watsa mata tare da cewa, "Gobe za mu tafi, ki ma shirya." Gidan dagaci suka fara zuwa, sun sha mamakin yadda Kairat ta girma haka. Sun yi murna tare da Allah wadai da jin labarin Kawu da Talatu. Karrama su Kairat aka yi sosai, shi kuma Hunaf yana musu bulala da kuɗaɗe masu nauyi. Har dare suna aikin zaga dangi har suka gama suka koma masaukinsu wajen mai unguwa. Mai unguwa kuwa da daren ya zauna tare da Kairat da Hunaf. Sai matarsa Adama tare da dagacin garin ya ce zai musu nasiha tun da aure za su. Mai unguwa ya fara nasiha sosai mai ratsa jiki, sannan ƙarshe ya ce, "Kairat, ba mu gaji tsokana da wulaƙanci ba. Kar ki tsokana, amma duk wanda ya taɓa ki, ki taɓa shi kowaye. Kar ki bari a taka ki, kaf danginmu ba ma ɗaukar raini. Ki tabbatar kin yi gado." Mamaki ya kama Kairat da Hunef. Dagaci ya amshe ya ce, "Ice ko a makaranta ba kya raga kowa. Ko yatsa mutum ya ɗaga miki to ki ɓalla yatsan ko uban waye. Nan da kika gan mu kaf ba a taka mu a zauna lafiya. Ke ma kar ki saki, sannan ki riƙe mijinki kam, kar ki zama shashasha wata ta ƙwace miki shi." Adama ta ce, "Ato, kin ji dai.
Da kike mace ki tsaya ki zama mace sosai wurin mai gida. Yaran yanzu ba wuya sun ƙwace miki miji. Ko kishiya za a miki kar ki kula ta da faɗa, amma tana taɓa ki ki wanke ta da soso da sabulu. Kairat ta ce, ai kawu bana ragawa duk wanda ya shiga gonata. Ni fa duk inda na je idan aka cuce ni sai na bar musu laisu. Mai unguwa ya ce, menene laisu? Darasi, cewar dagaci, saboda yana da ilimi shi ya yi NCE. Mai unguwa ya ce, madalla, kin yi daidai. Yanzu na san ke jinin mu ci. Ai mai unguwa gashi nan ka tambaye shi. Shi kanshi ba ƙyale shi nake ba, cewar Kairat tana nuna Hunab. Shi kan Hunab dariya ma suke bashi, abin nasu kamar wasan yara. Talata a jirgin ruwa ƙato tare da kawu, duk jirgin ɓata gari sun fi yawa a ciki. Saboda haka ana ba da abinci. Talatu ga cin masifa, ta ce wannan abincin bai fi na tura shi a hanci ba, aikin banza. Ta tafi ta ce a ƙaro mata, suka ce sai dai ta siya. Talatu ta zaro 'yar dala 100nta za ta siya, wasu majiya ƙarfi maza masu kalar 'yan China suka zo tare da zare mata wuƙa, dole ta miƙa musu kuɗin, suka fusge suka yi tafiyarsu abinsu. Talatu ba abinci ba kuɗi. Salaf salaf ta dawo kusa da kawu ta zauna tare da yin tagumi. Jirgin ruwa dai yana ta tafiya abinsu lafiya har Allah ya taimake su suka kwashe kwanaki a cikin ruwa ba dare ba rana har suka tsaya a Lagos. Talatu tana fitowa ta dinga murna tana godewa Allah, sannan kawu ya ce, saura mu tafi Kano, a ina za mu samu kuɗin komawa? Ki bari mu yi bara ko ta kwana 5 ce mu samu kuɗin mota. Ba don sarran Talatu ba ya za su yi, dole su haƙura saboda sun san ba za a ɗauke su kyauta ba. A Lagos suka zauna tare da fara bara lungu da saƙo suna ta tara kuɗi, gashi kwana a ƙasan gada aikinsu ne. Sun kwashe kwana 3 ba ƙaramin kuɗi suka tara ba da ke kudu ne, amma wahala ta ishe su. A kusa da shagon wani Yoruba suka zauna. Ranar kuma wasu suka sace wa Bayaraban sabuwar wayarsu mai tsada, sai kawai ya ƙala wasu Talatu sata, ya ce wai su ne suka satar masa waya, nan fa rigima ta kace me. ‘Yan uwansa Yarbawa suka rataya wa kawu taya a wuya da Talatu za su ƙone su, kawu ya rushe da kuka. Haka Talatu ma da ƙyar Allah ya kawo wasu Hausawa suka fanshi su Talatu da ƙyar kafin a ƙone su. Ana sakin su Talatu ta ce ni da Lagos har abada, nan ta ja kawu sai ta sha. Kuɗinsu bai gama cika ba, babu wanda ya kalle su. Sai suka nemi tirela wacce ake iban shanu ana kaiwa kudu. Kuɗi ƙalilan suka bayar, Talatu ta daka tsalle ta faɗa bayan motar shanu. Sannan masu motar suka ɗaga kawu sama tare da jefa shi ma ciki. Mutane da yawa 'yan cirani suka cika motar shanu tab, sannan suka ɗauki hanyar Kano. Suna tafiya sun yi nisa sosai, 'yan fashi suka tare motar su kawu. Ɗan abin da ke hannun kowa sai da 'yan fashi suka ƙwace, sannan suka samu suka musu dukan tsiya duk jikinsu a farfashe. Gashi sun tumurmusa su a ƙasa, sai suka dawo kamar an tono su daga cikin toka, kowa ya gansu sai ya tausaya wa su Talatu kamar mahaukata. Haka suka dawo suna ɗoyi da tsami a motar shanun ma babu wanda ke matsawa kusa da su. Talatu kuwa tana can ƙarshen motar ta tamke ƙarfi. Idan ta buɗe baki da niyyar yin magana, wanda yake farkon motar sai ya jiyo ɗoyin bakinta. Haƙora sun dafe sun yi yalo har gansa kuka suke. Gwara kawu yana wanka sannan yana yin asuwaki kullum da itace. Wata yaren Iba ce tana kusa da Talatu sannan tana jin Hausa. Talatu ta yi hamma. Kai, matar ta furta da ƙarfi sannan ta ce, me kana ci haka? Cikinka na busowa riwo. I can see, na ga baki naka ba brush. Please hajiya, kana wanka da brush, ka goge baki naka, sai ki kashe mutum da wari. Talatu, na faɗa miki ba kya jin magana. Zan iya sakin ki ba, kina cin darajar yaranki kawai, amma ƙazantar taki ta yi yawa, cewar kawu shi ma. Talatu ta ce wahalar duniya ce kawai, amma zan gyara halayena, ka yi haƙuri. Duk ba ke kika jawo min ba, ba kya bani shawara arziki, na ci amanar ɗan uwana na jini, na cuci marainiyar Allah, na nuna son kai, ba zan yafe miki ba. Talatu hawaye ya zubo mata ta ce na ga darasi, ka yafe min. Zan gyara halayena, mu haɗu mu gyara halinmu. Yayin da Zainab su kuma damuwa ta musu yawa, wahalar su yau daban ta jibi daban, ta gobe daban, ita ma ga rashin iyaye sun ƙara masifar lalacewa, komai ya taɓarɓare musu. Gashi mijin auren ma suke nema amma ya gagara. Soja kuwa kullum bashi da aiki sai tunanin Kairat. Yanzu masifar son Kairat yake, ya kira wayarta har ya gaji ba ta shiga. Damuwa ta masa yawa.
Zainab tana zaune ta yi tagumi, ga yaran ƙannanta na kuka ba sa jure yunwa. Sana'ar wankin ma bata samu ba. Rahinatu ce ta shigo fitu-fitu da ita saboda babu sabulun wanki da wanka. Leda ta ajiye ta ce, "Anti, gagarin kwaki da shuga da ƙyar na samu, Denis ya bani bashi. Mu samu mu jiƙa mu sha kafin dare mu ga abin da Allah zai yi." Zainab ta kalli soja. "Ya kamata ka nemi sana'ar hannu, ga wurin uba kafinta can, tunda mutumin kirki ne ya koya maka. Kana zama kana samo mana ko na abinci ne. Haka Kairat za ta aure ka kana zaune ba sana'a? Ga ka lafiyayyen namiji, amma mu mata mu muke riƙe gida. Mazan zamani matasa, musamman Hausawa, burin kowa sai ya yi kuɗi. Sai kuna raina sana'a, matasa lafiyayyu amma zuciyarku ta mutu." Sojojin an ce Kairat ba za ta aure shi ba matuƙar babu sana'a, sannan komai ƙanƙantar sana'a ta fi zama haka, musamman a wajen namiji. Nan take ya miƙe ya nufi wurin uba kafinta. Ya roƙe shi Allah annabi, suka fara aiki tare. Sai gashi kullum sojan idan suka tashi yana samo 500, 1,000, wata rana ma har 2,000 uba yake bashi. Sai gashi ba sa rasa na cefane da sabulun wanki da wanka, har da na oman wanke-wanke. Gashi yanzu sun dage da tsafta sosai, suke gyara gidansu fes. Soja shi ma yanzu ya fi jin daɗin rayuwarsa, sannan ya tabbatar da shi namiji ne yana riƙe ƙannensa. Musa'abu kwance yake a otal room ɗinsa, bai san Hunef ya yi tafiya ba, saboda san Hunef yanzu ba komai yake faɗa wa Mus'ab ba. Ummi ma kanta ce mata ya tafi mitin Kwara State, bata san me ya tafi yi ba bare wani Mus'ab. Tunanin Kairat ya hana shi sakat, idan kuma ya tuno Hunef na santa, shi ma a fili sai ya furta, "Sai na ga bayan ka Hunef, baka isa ba, ba za ka auri Kairat ba, ni ne nake santa da ni ta dace." Washe gari Hunef ya yi shirin komawa Abuja, sannan Fafur ya ƙi yarda Kairat ta zauna wurin danginta har a yi bikinsu. Dole ta haƙura za ta bi shi suka koma, in ya so idan an kusa bikin saura sati ɗaya sai ta zo har a yi komai a gama a kai amarya. Bayan sun dawo Abuja da sati ɗaya, Hunef ya sanar wa Ummi da yanzu yana tuna Kairat wadda ya ce zai aura. Nan ya ba wa Ummi labarin komai, haka suka ga dakta ya ce a hankali ma zai tuna komai. Zai dawo normal. Farin ciki ya cika Ummi, ba tare da ɓata lokaci ba ta sanarwa dangin uban Hunef kan su zo nema wa ɗansu aure. Bayan sati guda sai ga baƙin Larabawa sun sauka a Najeriya. Da Hunef suka tafi ƙauyen su Kairat suka kai dukiyar aure da komai. Ladi ta hana Kairat komawa wurin danginta, ta ce can ƙauye ne babu kayan gyara amarya. Ladi ta ce kawai su je can ƙauyen a ɗauro aure, ke kuma a yi shagalin biki a gidana. Dangin naki duk su zo Abuja a sha shagali bayan an ɗaura auren. Haka suka shirya komai da Ladi, duk da cewar ba shagali za a yi ba, sai kamu kawai za a yi sannan a ɗaura aure a kai amarya. Su kuma dangin Kairat suka ce sai dai Kairat ta je can ko ana gobe ɗaurin aure ne, idan an ɗaura sai a kawo amarya a mutunce. Hunef ya ɗauki nauyin komai na biki, sannan Ummi ta sa ya ba wa Kairat kuɗi masu nauyi na gyaran jiki. Ladi kuma tare da ƙawarta mai haɗa amare suka fara aikinsu a kan Kairat. Hunef a waya ya kira Kairat kan ta fito, yana ƙofar gidansu. Lokacin da yamma ne, Kairat ta kalle shi ta ce, "Mu je yawo a ƙafa mu ɗan zaga layin nan." Hunef bai san manufar Kairat ba ya biye mata. Suka jera suna tafiya tare gwanin sha'awa. Farin ciki ya mamaye musu zuciya. Suna jin wani nishaɗi da shauƙi. Hannunta ya riƙe ta fusge abinta tare da cewa, "Sai ka bari sai an ɗaura auren tukun." "Oh, dan na riƙe hannunki, wannan hannun naki ma duk tauri ba laushi." Tafiya suke suna hira, Kairat tana ta zage unguwar da Hunef ana ta kallon su. Hunef ya ce, "Wai ina za mu je ne? Sai zaga unguwar ku muke har tasha da kasuwa kin kai ni." Murmushi ta yi ta ce, "So nake na yi yanga daga dara. Kowa ya san ina da saurayi mai kuɗi kuma balarabe. Kalli yanda na burge mutane, sai kallon mu ake, kowa yana jin dama shi ne." Dariya Hunef ya yi. Suna tafiya duk majalisa sai Kairat ta ce musu salamu alaikum. Idan ta san wani a ciki ma sai ta kira sunansa su gaisa don a gane Kairat da Alhaji Hunef. Majalisar su mai dawa suka zo wucewa ta wajen suna shan wiwi. Kairat ta musu sallama suka amsa, ta ce, "Mai dawa, a huta lafiya." Kishi da takaici ya mamaye mai dawa. Kairat ta kalli Hunef cike da shagwaba ta ce, "Ni ka bani kuɗi a ɗan yi musu kyauta." Hunef ya zaro 'yan dubu-dubu ya bata.
Yana murmushi ta miƙa mai dawa ta ce, gashi ku raba, in ji Alhaji na. Murna ta kama su suka fara yi wa Kairat kirari, sai Kairat ta Hunef. Kairat ta ce Alhaji Hunef Naira cikakken sunansa, haka ake ce masa. Ƙiri-ƙiri ta ƙarfi a unguwan nan Kairat sai ta ce sunansa Alhaji Hunef Naira. Mata kuwa sai sha'awa suke da kishi, ina ma su ne suka samu Hunef Balarabi. Kairat abun nata bai tsaya nan ba, sai da ta shiga da su Hunef gidan maƙwabta da suke mutunci. Ta yi ta sa Hunef yana musu kyautar kuɗi. Kafin ka ce me an san da zaman Kairat a unguwar tare da Alhaji Hunef Naira. Sai girmama Kairat ake yi. Hunef ya gaji ta rako shi mota ta ce alhamdulillah, na kankaro mutunci na, dama 'yan unguwar nan suna min kallon talaka, 'yar tuwo-tuwo mai sai da kati, ba su ɗauke ni komai ba. Kowanne gara sai ya zo wajena, to yau na gama da su. Burina ya cika, ka yi haƙuri na wahalar da kai. Naira ta yi kuka, murmushinsa mai tsada ya ce ba damuwa. Shi Hunab bai da zafi, babu ruwansa. Hakan ma ya san yarinta da ƙuruciya ce ke damun Kairat ɗinsa, birge shi take. Komai ta yi sai ta birge shi, ba ta laifi. Bayan sun yi sallama ta ce kai mai kuɗi, ni jinin sarauta ce, kar ka fara girman kai. Kaga yau ina cewa mai kuɗi, to ni ma ina takama da sarauta. Dariya Hunab ya yi tare da riƙo hannunta zai mata kis, ta fusge hannunta ta gudu gida tana ɗaga masa hannu. Murmushi kawai ya yi sannan ya ja mota ya tafi gida. Masu sauraro, nan za mu dakata a shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahara Mahmud Sirbaji ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Da wannan nake cewa mu haɗa a wani jigon. Na gode.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.